Me yasa mace take jimre talaucin gidan babanta, gidan mahaifinta, amma ba ta iya jimre talaucin gidan miji? Me yasa? Ka taɓa tambayan me yasa? You understand? Because mata, they are loyal to their feelings. Abin da zuciyarsu ya raya musu mata suke bi. You understand? They are brutal when it comes to choosing a husband. You understand? Me nake nufi da brutal? Ba sani ba sabo idan mace ta zo neman miji. You understand? Shi yasa za ka ga mace tana nema da kai, kun ɗauki very long time, kana yi mata abin da take so, kana kyautata mata. Farar ɗaya wanda ya zo wanda ya fi ka, tana tunanin cewa yana da kuɗi, yana da mota, yana da hali, sai ta dumping ɗinka ta koma gunshi. Because ita mace a gidan miji ba ta so ta sha wahala, amma za ta iya jimre wahalan gidan iyayenta. You understand? So a wurin nema ba ruwanta da cewa wannan ɗan fashi ne, wannan ɗan bandit ne, wannan ɓarawo ne, wannan in dai as long as yana da kuɗi, to abin da zuciyarta ya riƙe raya mata. Shi yasa wani lokaci za ka ga cewa mace wanda ya zo, wanda take tunanin cewa a tunaninta abin da ta gani a zahiri mace take amfani da shi, abin da ta gani a zahiri ko ta ji. Misali, idan ka yi pretending ka nuna cewa kana da kuɗi amma kana zuwa ka nuna baka da kuɗi, wancan kuma bai da kuɗi yana aro mota yana zuwa. To wanda yake aro motar nan mace za ta bi, ba za ta bi wanda ya pretending bai da kuɗi ba, because ita mace bata da kaifin tunani, bata da kaifi, bata da hangen nisa, because su suna da rauni. They are not logical, you understand? So ba za ta tsaya ta yi bincike ta gane cewa shi wanda ya zo ya nuna cewa bai da koman nan, a'a, yana ƙasƙantar da kanshi ne, ba wai bai da shi ba ne. Yana so ta saba da shi a haka in ta yi aure ta ji daɗi. A'a, ina, ita mace abin da ta gani yanzu yanzu ne. You understand? So a wurin neman aure idan mace bata samu baba na gari ba, you understand, wanda zai zaunar da ita ya nuna mata cewa a'a, wane ya fi wannan, kuma ya tsaya a kan abin da yake so, to za a samu matsala. Shi yasa za ka ga wani lokaci sai ta yi aure sai ta zo ta samu maybe wankin mota yake yana karɓan aron mota, sai ta aure shi ta zo ta samu ba haka ba ne, ta ce ai an mata magani ne. You understand? Ita ce ita ba ta iya zama ba, ta dawo gida. To idan ba a wannan lokacin mace tana buƙatar wani wanda zai gaya mata gaskiya a cikin 'yan uwanta. A'a, wancan fa wanda yake so ɗin nan mu a tunanin mu muna gani kamar bai dace da ke ba. Mu muna tunanin wane ya fi dacewa da ke. Kuma su tsaya a kan bakansu saboda tarbiyya. You understand? Ka gane, kun gane abin da nake nufi? So in ba haka ba.